Peter Obi ya tabbatar da cewa Kwankwaso ba zai zama spare tire ba idan har suka ci zaɓen 2027. Nyesom Wike ya ce jihar Rivers ba ta da wani zaɓi face goyon bayan tazarcen Tinubu a 2027. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ce ta fi iya taka leda a duniya, ji Mikel Arteta. Ga cikakkun labaran, sunana Salisu Ado Suleiman. Ɗan takarar shugaban Najeriya na jam'iyyar NDC Peter Obi ya ce tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso zai kasance mataimaki mai cikakken matsayi a gwamnati idan suka yi nasara a zaɓen shekarar 2027. Obi ya bayyana haka ne yayin da yake gabatar da Kwankwaso a matsayin abokin takararsa a babban taron jam'iyyar NDC da aka gudanar a Abuja. Tsohon gwamnan na Anambra ya ce gwamnatinsu za ta tabbatar da haɗin kai da kuma rabon nauyin jagoranci, yana mai jaddada cewa ofishin mataimakin shugaban ƙasa ba zai kasance kawai na ɗan kallo ba, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Uwar gidan shugaban Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu, ta buƙaci 'yan ƙasa su ci gaba da kasancewa masu fatan alheri duk da ƙaruwar matsalolin tsaro a wasu sassan ƙasar. Tana mai cewa gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro tare da haɗin gwiwar ƙasashen duniya na aiki domin kamo bakin zaren. Oluremi Tinubu ta bayyana haka ne yayin wani taron mata da ya gudana a jihar Ekiti, inda ta buƙaci mazauna yankin su kwantar da hankali kan matsalolin tsaro tare da kiran ci gaba da yarda da ƙoƙarin gwamnati. Jaridar Punch ta ambato uwar gidan shugaban na bayyana ƙwarin gwiwar cewa Tinubu na aiki tuƙuru domin magance matsalar ta rashin tsaro, tare da buƙatar 'yan Najeriya, musamman mata, da su kasance masu fatan alheri da kuma addu'a. Ministan Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa jihar Rivers ba ta da wani zaɓi illa ci gaba da goyon bayan komawar shugaba Tinubu mulki a shekarar 2027. Yana mai danganta hakan da yawan naɗe-naɗen makamai da ayyukan ci gaba da jihar ta amfana da su a ƙarƙashin gwamnatinsa. Wike ya bayyana hakan ne a ranar Asabar a Port Harcourt, yayin wata liyafar cin abinci da ƙungiyar Rainbow Coalition ta shirya domin girmama 'yan takarar da za su fafata a zaɓuka daban-daban a jihar. A cewarsa, ya kamata al'ummar Rivers su nuna godiya ga shugaban ƙasa saboda yadda ya ba jihar muhimmanci. Gidan talabijin na TVC ya rawaito Wike na nuna yadda shugaba Tinubu ya sanya mutanen Rivers cikin al'amuransa na gaba-gaba. Babban sifetan 'yan sandan Najeriya Olatunji Rilwan Disu ya gargaɗi jama'a kan amfani da tsaffin bidiyoyi da suka shafi jami'an 'yan sanda. Yana mai cewa irin waɗannan bayanai na iya ragewa jami'an ƙwarin gwiwa tare da karkatar da fahimtar jama'a game da ayyukansu. Olatunji ya kuma ce hakan na iya yin illa ga ayyukan tsaro da ake gudanarwa a sassan ƙasar, tare da jaddada irin ci gaba da jajircewa da rundunar ke yi wajen tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkokin aikinta. Disu ya yi wannan kira ne a Abuja cikin ƙarshen mako yayin wata ganawa da masu ruwa da tsaki a fannin tsaro. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wannan kira ya zo ne a daidai lokacin da wasu fararen hula ke yawan ɗaukar bidiyon 'yan sanda, musamman a wuraren bincike da wasu aikace-aikace, sannan su wallafa a kafafen sada zumunta. Mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewa babu wata ƙungiya da ta kai PSG iya taka leda a duniya. Kalaman nasa sun zo ne bayan da ƙungiyarsa ta sha kashi a wasan ƙarshe a bugun daga kai sai mai tsaron raga a ranar Asabar. Bayan an tashi wasan da ci 1-1 har bayan ƙarin lokaci, PSG ta lashe kofin zakaran nahiyar Turai karo na biyu a jere bayan ta doke Arsenal da ci 4-3 a bugun fenareti. Arteta ya ce babu abin da yake ji a halin yanzu face takaici, sai dai ya amince da cewa ƙungiyarsa ta Arsenal, wacce ta lashe gasar Firimiya a kakar wasa ta bana, bata kai matsayin zakarin na Turai ba waɗanda suka mamaye wasan da suka kara a jiya Asabar. To ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanunsu. Peter Obi ya tabbatar da cewa Kwankwaso ba zai zama spare tire ba idan har suka ci zaɓen 2027. Nyesom Wike ya ce jihar Rivers ba ta da wani zaɓi face goyon bayan tazarcen Tinubu a 2027. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ce ta fi iya taka leda a duniya, in ji Mikel Arteta. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar labaran, sai ni da na gabatar Salisu Ado Suleiman nake fatan mu ci gaba da kasancewa lafiya.